Ya ake sihirin me? Sihirin soyayya. Wata ran zan gaya muku yadda ake yi, amma dai an fi yin sihirin soyayya rigan mutum, hularsa, a singiletinsa. In an kawo mutum, shi kuma zai kulle kulle, ya tofe tofe, ya kiraye kiraye, ya ba mace ta je ta binne a makan mahjur, inda ba a bi, ko mararraba hanya, ko kuma a baki abin da zaki zuba masa abinci. Wallahi da yawa da yawa, inna lillahi. Allah ya shirya mata, mata Allah ya shirya iyayen nan namu. Yanzu misali, akwai wani shayi da ake wa maza na mallaka. Mace ce za ta yi fitsari na safe, fitsarinta na safe, ta haɗa da wani magani, garin magani. In dai da fitsarin nan da maganin nan ta haɗa, duk wanda ta ba abinci in dai ya ci, to ta gama da shi. Wallahi akwai matan da wata ma cewa take yi, aiko a cikin shayi zan zuba masa fitsari. Inna lillahi, wallahi wallahi talla, Allah ya kare mu. Saboda gaskiya, ko ba ka son matar ka nuna mata kana son ta, in ba haka ba wallahi za ka riƙa shan fitsari. To abin da yafi wannan ma za a yi ma. Akwai wanda yana zaune ya ga matarsa za ta askan mai gemu, duk da dai dare yayi, amma dai za mu yi maganganu a haka. Allah ya gafarta mana. Ne ta'atiha ta'atan amya'a fi kulli shay'in. Mutumin da ya ga yana jin tsoron matarsa, sannan kuma yana mata biyayya makauniyar biyayya, duk abin da ta ce sai ya yi. In dai ba daman auren mijin hajiya aka yi ba, ba ina magana a mijin hajiya ba wanda kuɗi ka aura dole ta yi matsawa. A'a, kai ne da kuɗi, kai ka aure ta, amma ya zama in ta ma magana karwa karwa kake, ina za ka je dawo, sai ka dawo ka zauna. Duk abin da ta ce sai an yi, sai an yi. Ko mulki kake yi, in ta ce maka, in ta ce ba za a yi kaza ba, to ba za a yi din ba. To duk wanda ya zama irin wannan, ko ya zama a kasuwancin kan macen ta zo ta ce kaza za a yi, ka yanke hukunci, ta zo ta ce kaza za a yi a gaban kowa, kuma kai ma sai ka ce to ba komai, yadda ta ce shi kenan. Ya zama dai kana mata biyayya, ta'atiha ta'atan amiya fi kulli shay, wannan alama ce ta ma asiri. Sannan akwai talahufu, at-talahufu shadidu li ru'yatiha, kawai ka ji ka damu sosai in ka ganta, ba ka da sakewa, ko kuma ka ji kana damuwa in baka ganta ba kamar za ka haukace, alamomi ne na me? Na asirin soyayya. Me yasa ake asirin soyayya? Mata suna yin asirin soyayya ne saboda me? Dam'ul mar'ati shine mace ta riƙa kwaɗayi fi hubbi zawjiha al-mufrid, cikin mijinta ya ji yana son ta, so ya wuce iyaka, kawai ita so take ta burge, ta riƙa kawai dai mijinta ya so ta. Wata kuma dam'ul mar'ati fi mali zawjiha kasatan in kana ganiyan, kawai mace ta zama tana kwaɗayin dukiyar mijinta in ya zama mai kuɗi ne. Daman masu kuɗi wallahi matan ku rabi duk sun mallake ku ba ku sani. Rabin ku wallahi duk a mallake kuke. Saboda kai ma za ka dage da addu'a ka da a yanzu ba faɗin suna zan ba. Akwai wanda ya kira ni ya gaya min, ya ce malam, malam, ni fa ina ga ɗana ya min asiri. Na ce kamar yaya? Sai ce wallahi duk abin da ya tambayan sai na masa. Ko me nike da shi ya ce ba ni zan bashi. Ni kuma sai in dawo riƙa damuwa. Malam, ni fa ka duba min, ka taimake ni fa, ya za a yi ne? Nai dariya, nai dariya, nai dariya. Na ce kaga abin ya wuce. Ya ce wallahi malam sai ya ta karɓa kuɗi na yana babbawa jama'a, ni kuma ko yanzu ya min magana zan ba sai na bashi. Ya ce zai makaranta mai tsada a ƙasar waje yake so ya je, na biya masa ya je ya dawo. Sai dai karɓi kuɗi na kawai ya ta ba mutane. Malam ka taimake ni ka kwato ni asiri mu. Na ce to ba komai. Sauran magana ba zan gaya muku a nan ba yadda muka yi da shi. To daga ciki akwai a khawful mar'ati min an yatazawwaja alaiha zawjuha. Mace in tana tsoron kar a ƙara mata kishiya yana kansa ta maka asiri. Sannan kuma a mace tana so ta kera sa'a, khasatan wa in kana al dara'ir, in tana da kishiyoyi. Ad-dara'ir nan shine kishiya, a sharika durra kenan. Amma kuma kun san wani abu, wata rana fa akan samu matsala, a yi asirin soyayya a yi mallaka, kuma mallakar ta koma ƙiyayya. Sannan in an yi wa mutum asiri na mallaka za a iya haukata shi ko wani makusantansa ya samu cutuwa. Zan tsaya a nan. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya.
Lambobin da ake mana magana 08144613030 ko 08022999691. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya biya mana bukatunmu. A ku yaɗa wannan bidiyoyin insha Allah. Saraka nan gaba zan zo muku bayani akan kuma yanda hakikanin yadda ake yin sihirin da yanda zaka warware.